To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shine asalin rigimar masana'antar Kannywood. Kamar yadda mutane suka sani, muna saka irin wannan program ɗin ne saboda waɗanda suke cikin masana'antar, idan ana haɗa musu fitintunu, za su gane ta inda fitintunun suke fitowa. Waɗanda kuma ba su shigo cikin masana'antar ba, suna kan hanya, su ma idan suka ci karo da irin wannan labarin, za su gane cewa ga yadda masana'antar take. Wanda kuma suke aikata abubuwan a cikin masana'antar Kannywood za su san ana yi maka cewa kifi na ganin ka mai jar koma. To, gara mu yi program ɗin don tona musu asiri, su san cewa abin da suke yi ana kallon su. Kamar da aka sani, Nafisa Abdullahi, jaruman masana'antar Kannywood, bayan ƙaura da ta yi daga cikin Labari Na, ta tafi ta bamba Najeriya gabaki ɗaya, ta koma ƙasar Amerika gabaki ɗaya da zama. Aka zo aka samu Fati Washa ta maye gurbinta a cikin wancan labarin. Amma Fati Washa ba su kama da Nafisa Abdullahi a fuska ba, sai dai Maryam Hussein, ma'ana dai Fatima Hussein, Maryam ta cikin Labari Na, kamar yadda ake gani. Idan aka ce jarumi zai maye gurbin jarumi, to ana nufin cewa wancan jarumin ya mutu, wannan ne kuma yake raye, shine ya hau daidai irin role ɗinsa. Kamar da dama a baya an samu cewa wasu jaruman sukan yi aure, a gano wata jaruma da take yin irin acting ɗinta a cikin masana'antar Kannywood, sai a ce ta maye gurbinta. To, musamman kuma ma a ce ba aure kika yi ba, wasu kuma ma rasuwa suke yi, bayan rasuwarki a ce ga wata jaruma ta maye gurbinki, wannan a iya cewa duk da sauƙi. To amma kina raye, kina cikin masana'antar Kannywood, kina acting ɗin daidai gwargwado, sai ɗaukaka ki ta sauka, aka daina yayinki, sai aka kawo wata jaruma aka ce ita ce maye gurbinki, tare da cewa ke ma a lokacin kina fim ɗin, amma kuma sabuwar jaruma ce da ta zo kuma sai ta fike haske kina ciki. To an haɗa waccan rigima, asalin rigimar kenan, ta zama miki abokiyar adawa. Haka za a dinga cewa a koruwanci shine inkiyar da ake yi, maimakon a ce kin maye gurbi, sai a ce a koruwanci. Kamar yadda an samu da dama akwai wasu jarumai da suka bayyana a cikin masana'antar Kannywood wanda aka dinga ce masa a kori Ali Nuhu. Gayan dai ya fara fina-finai a siffa da sura, shi ma a wannan lokacin suna kama da Ali Nuhu. Kamar yadda ake ganin Fatima Hussein suna ɗauko kama da Nafisa Abdullahi, sannan kuma da irin shiga ta kamala da take yi, irin dai kaya na atamfa, ba irin ƙananan kaya ba. Haka ake ganin ta mayafi a ka da shiga ta sura ta mutunci. Haka aka dinga magana cewa, ko kuma ake ganin cewa tana da siffa irin ta Nafisa Abdullahi. Sai kuma irin inda ta ƙara ɗauko kama da Nafisa Abdullahi ma, irin karanta script da take yi. An sha ganin wasu hotunan Nafisa Abdullahi da script tana karantawa na ƙaddara. Haka dai aka ga cewa ita ma dai jarumar bata yi bleaching ba, ma'ana dai Fatima Hussein bata irin shafa man nan da ake yi ba a koma fara, kamar yadda wasu jaruman da dama suke komawa farare a cikin masana'antar Kannywood bayan bayyanar su. Akwai yanayin hotuna da sukan sa a ga jarumi yayi fari, amma idan ka je ka tarar da jarumin ainihin sa tsurarsa, zaka ga bai shafa wannan man ba. Za a iya cewa flasha ce ta kyamara, ko kuma editing ne na masu hoto, ko kuma filter da ake sakawa a cikin waya idan za a yi hoto da manyan wayoyi. Haka ake ganin irin jarumai da dama da suke canja launi a cikin masana'antar Kannywood. Amma ita Fatima Hussein, jaruma Maryam Labari Na, ta yi irin koyi da Nafisa Abdullahi, rashin yin bleaching da shafa man da yake ƙara wa mutane haske. Sai kuma kamala da ake gani, tana da kamala irin tata da nutsuwa, da kuma yadda mutane suke ɗaukar Nafisa Abdullahi ba ta da hayaniya a cikin masana'antar Kannywood, ba a jin harshenta akan wasu rigingimu da fitintunu na bana da ake yi tun bara ma. Haka ake ganin Fatima Hussein ba a jin bakinta. To a iya cewa Fatima Hussein tana kama da Nafisa Abdullahi a ɗan yanayi, amma kuma ɗabi'u ma a iya cewa ɗabi'un Nafisan ne kusan ranka ta kaf, sai dai kuma quality a daɗe ana yi, wannan ne ba a sani ba. Iya masu kallon fina-finan masana'antar Kannywood sun san irin yadda jarumai suke ɗauki tashi, wasu su yi aure su dawo, amma Nafisa Abdullahi ba aure ta ba, tafiya ta yi.
Amma ba dawowa ma ta da kanta ba, masana'antar Kannywood ɗin ce da kanta suka ga cewa jaruma mai capacity, aka ɗauko ta a cikin wannan shiri na Ƙaddara da take karanta labari kamar yadda kuke gani ta bayyana a ciki, ake ganin cewa ta zama zakaran gwajin dafi a ɓangarori da dama. A cikin wannan fim mai suna Ƙaddara shine ya ƙadarta aka je aka lalubo Nafisa Abdullahi. Lalle lalle tana da gurbi a cikin masana'antar Kannywood, ma'ana dai dawo dawo aka yi mata. Haka ne ta dawo ta ci gaba da fina-finai kamar yadda mutane suke gani. Nafisa Abdullahi tun a baya ma ta ɗau hankalin jarumai da dama akan rashin yin shafa mai na bleaching, kuma ta ɗauki hankali da irin yadda ake ganin Nafisa Abdullahi da Adam A Zango suka dinga haske a wannan lokaci. Tana daga cikin jarumai masu capacity a baya da kuma yanzu, ba irin jaruman da suke bayyana ba na yanzu, shiga ƙananan kaya da kuma shiga ta ɗinki matsatsu da suke yi, wanda suke ganin cewa shine zai dinga kawo musu ɗaukaka a cikin masana'antar Kannywood. Wasu kuma su zo su yi ƙaryar cewa ma sun yi aure, a dinga posting. Hakan ma duk yana jawo hankali jaruma ta dinga trending ko kuma neman trending da sukan cewa suna yi a cikin masana'antar Kannywood. Idan ɗaukakar ki ta ɗanyi ƙasa aka daina jinki, to sai kin tsokano wani abu da zai sa a dinga jinki, ko ki yi shiga mara kyau da za ki posting, mutane su dinga la'anta ki ana zagi, wasu kuma suna cewa kin yi daidai. To a wannan tattaunawar da ake yi akan jaruma shi yake sa cewa idan ɗaukakar ta mutu za a ganta kuma ta dawo, sakamakon an ta surutu a kanta da zaba hotunanta da baza masu a cikin kafafen sada zumunta, da je ta yi wasu ɗinkuna, wasu kayayyaki da za su ɗauki hankali, ko a ƙaryar mutuwa, ko a ƙaryar ta yi aure, ko a ƙaryar ta faɗi wani abu wanda bai dace ba. A iya cewa ma shugaban hukumar tace fina-finai ya gayyace ta a ba da haƙuri, ta ba da haƙuri, a ce maganar ta wuce, amma kuma ta ci gaba da trending. Wasu furodusoshin da ba sa ɗaukar ta a fina-finai saboda zafafan hotuna da ta yi da ɗaukar magana da ta yi a wannan lokacin, haka za a ga ta dawo. Kamar yadda aka ga jaruma mai numfashi, ana ganin wannan jaruma a cikin masana'antar Kannywood sakamakon waccan waƙa da suka da Tijjani Gandu ta sha zagi, amma ɗaukaka ta dawo. Kamawa da EFCC suka yi mata cewa ta face majina da ₦1,000 a hancinta ya sa ta dawo. Da kuma irin gasa da jarumai suke yi na siyan mota da waya, shi ma yana saka cewa wance ta sai mota, ta sai da tafi kowace a cikin masana'antar Kannywood, shi ma ɗaukaka tana dawowa. Kamar yadda wasu da dama idan suka aure sun tafi, sun tafi kenan, sai dai kuma labari. Ana ganin yadda jaruma Kamalar jaruma Kamila ta yi aure kuma aka gaba ta dawo ba, har aka dinga ganin wasu hotunanta da 'ya'ya, ana ganin kamar 'ya'yanta ne. To Kamala ma dai wani abu ne, ko da kin kame kanki a cikin masana'antar Kannywood, yana sa idan kin yi aure ba za a dinga bujiro miki da wasu hotuna kina gidan mijinki ba, da yakan kashe auren jarumai da dama a cikin masana'antar. Ma'ana dai ana ganin irin jaruman da suka gabata kamar irin su Fati Washa da su Maryam Yahaya, wanda suna cikin masana'antar Kannywood din, amma wasu sun tafi sun bar su. Ma'ana dai irin Hadiza Aliyu Gabon, Fati Washa, Maryam Yahaya, jarumai ne da a yanzu haka suna cikin masana'antar, amma fa masu tafiya suna tafiya suna barin su. Ma'ana dai aure yana jan su gidan miji. A takaicen labari dai karewa dai tonan asirin wayannan mutane da suke ƙoƙarin su haɗa waccan fitina. Ita dai Maryam dai bata ce komai ba, ba kuma ta yi posting ɗin komai a cikin shafinta ba, ballantana ta tsokano zuciyar Nafisa Abdullahi. Dama kuma Nafisan ita mai kana'a ce, ko da hakan ma ta kasance ba za ta ce ƙala ba. Asalin abin da yake haɗa rigimar kenan, amma kuma jaruman sun ki ɗaukar zafi a wannan ɓangare. Ma'ana dai an cusawa masu sharrin aikin su a kawunansu. Kada mai sauraro shagala, a cikin wannan tasha tamu muke kawo labarai da ɗaɗɗu na masana'antar Kannywood, tsofaffin labarai. Hakan ma yasa wasu da dama a cikin jaruman suke kallon irin labaran da muke kawowa, suke mamakin ya aka yi muke ɗauko labarin, gashi kuma ya faru da su, amma su kansu sun manta. Mun ɗauko muku labarin dalilin mutuwar jarumai guda biyu da Sha'ibu Lawan Kumurci yake aura a cikin masana'antar Kannywood, dalilin mutuwar tasu. Sannan mun kawo muku rigimar Kamaye da shi da Abba Al-Mustapha a cikin masana'antar Kannywood. Sannan a nan ne dai muka ƙara kawo muku dalilin haukacewar darakta Ashir na Goma da kuma jama'a suka yi buris da shi a cikin masana'antar. A nan ne kuma muka kawo muku dalilin rigimar Ali Nuhu Ko kuma ta Abba Almustapha da Ali Nuhun ma a cikin masana'antar Kannywood, rikikitun da suka dinga faruwa a wannan lokacin duk yana cikin a wannan tasha tamu. Ku yi searching, za ku gani yana.